Tantiri ne, a tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Tun ɗazu nake neman ɗan aike na rasa, ba su gifta ba. Ko kin shiga kin dubo min yayan naki ko?
Ai yaya Awal ba lallai ba ne in zai iya fitowa gaskiya. Saboda ba shi da lafiya wallahi. Yanzu haka magani ma na je na siyo masa.
Subhanallah. Ɗazun nan muka rabu zan je gun aiki, na ce idan na dawo zan duba.
Ai to dai wallahi baya jin daɗi. Zazzaɓi ne ya dame sa.
To shi kenan. Mu je ni ma sai na duba shi kawai.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Saniya.
Yau na Allah, alhamdulillah.
Ya ƙarfin jiki? Ga maganin, bari in kawo maka ruwa.
To, Allah ya miki albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Yake.
Ah, yallaɓai. Barka dai.
Sannan ka da zuwa.
Ya ƙarfin jikin?
Wallahi alhamdulillah, ga waje, zauna, zauna, zauna.
Ai yanzu Nadiya take gaya min baka ji daɗi ba.
Wallahi tallahi.
Na ce mata ai ɗazu muka rabu da kai za mu gurin aiki. Na ce maka in na dawo zan ci.
Yanayin gari na damuna da kuma shekaru. Abun sai a hankali. Sanyi da sauransu.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Ga kuma Alhamdulillah wallahi.
Ya aikin naku?
To kaga yanzu labari ba zai bayu ba tun da jiki ba daɗi.
Kar ka damu. Ba da labari ai ba aikin ƙarfi ba ne. Insha Allah ba zai gagara ba, duk da ban da lafiya zan iya baka labarin nan.
Yallaɓai, bincike na ya nuna min abokan nan duk da ake yi ake kashewa duk mutum ɗaya ne.
Tabbas mutum ɗaya ne ya yi kisan mutane biyun nan. Domin kisan babu bambanci. Amma shi na ukun da yake asibiti tabbas ba ɗaya ba ne. Domin shi wannan kisan ya yi kama da wasu kisan da na yi bincike a kai lokacin ina aikin ɗan sanda. Sai dai shi ba a nan garin ba ne, a can jihar da na baro ne.
Ikon Allah, yallaɓai, gaskiya barinka aiki a hukumar nan tamu ba ƙaramar asara ba ce ba. Domin na san cewa da kes ɗin nan a hannunka yake, da tuni ka gama da shi.
Bincike ba haka yake ba. Abin da ka raina shi yake gagararka. Lokacin da na yi bincike akan mutuwar nan guda biyu, wani ƙaramin yaro ne da bai fi shekara 13 ba. Duk shi ya aikata wannan laifin. Har guduwa ya yi ya dawo nan jihar. Sanadiyar haka ne ni ma na nemi transfer a wajen aiki aka dawo da ni nan jihar.
Amma gaskiya yallaɓai, yaron nan tantiri ne. Har na ƙagu na ji da ka dawo nan ɗin ka kama shi?
Ofisa kenan. Biyo yaron da na yi shi ne babban kuskuren da na aikata a rayuwata. Domin silar hakan ne ya sa na samu matsala da iyalina. Kuma silar hakan ne ya sa na aje aikin ɗan sanda ba tare da lokacin ritaya ta ya yi ba.
Don Allah yallaɓai, ka bani labarin yadda kuka ƙare da yaron.
Tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri. Eh, uwa ta gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, me yasa ka zo kai na ka tsaya haka? Kai, anya ma kai likita ne kuwa? Ai ni ban taɓa ganin ka a asibitin nan ba.
Tabbas ni likita ne, amma bambanci na da wa'ancan, su ceto rayuwa suke, amma ni kuma ɗauka nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri. Kar ka kashe, dan Allah, laifin me ne maka? Ka gaya mun kuma waye kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi sa'a, ni ba na kashe maskini. Ba na taɓa marar lafiya. Kawai na zo ne in ga lafiyar nama na wanda nake hari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai wa Allah, ka faɗa min abin da ne maka. Kuma waye kai?
Kwantar da hankalin Alhaji. Ni a tarihi na, maƙiyina baya taɓa man kallo biyu. Ban ba wa ƙasa ajiyarsa ba. Saboda haka, kar ka kuskura mu ƙara haɗa na jiyamu da kai. Amma ƙara haɗawa, na rantse da Ubangijin da ya halicci Annabi Adam, ba uwa ba uba, sai na ba wa ƙasa ajiyarka. Ka rubuta ka ajiye.
Alo, alo, Alhaji.
Alhaji, lafiya kuma irin wannan kiran gaggawa haka?
Ai, ba zai yiwu ba. Ba zan sake zama a asibiti. Akwai matsala a asibitin nan. Akwai matsala. Na'am. Yanzu nan fa ya fita. Ya zo yanzu yanzu nan. Ya shigo nan kashe ni zai yi, ba zai yiwu ba, tafiya zai yi gaskiya.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Tun ɗazu nake bakin ƙofar nan, ba wani mutumi da na bari ya shigo. In ba likita ba, shi ma likitan abin da ya sa na bar shi ya shigo, saboda na tabbatar magani zai baka. Shi ya sa na bar shi ya shigo.
Ina, ba likita ba ne, shi ne. Shi ne. Dan ta'adda ne da wuƙa ya zo zai kashe ni. Ina, ba zai yiwu ba kai.
Alhaji,
Gida za ni, ba zan sake kwana a asibitin nan ba.
Wallahi Abbas, ka kwantar da hankali, ka bari na je na ga likita. Ka bari na je na ga likita.
To idan kuka zauna za ku tafi na tafi, ba zan zauna ba. Tafiya ta zan yi.
Ka bari ga nan dai ina dawowa.
To kar ku zauna. Ba zai yiwu ba.
Ba za mu bari yanzu zan dawo, bari na je na ga likita.
Maza, ni gida zan tafi. Ina, ba zan sake kwana a asibitin nan ba. Ba zai yiwu ba.
Tantiri, tantiri.
Shi wannan yaron da kake gani baya da mutunci kuma baya da kirki. Baya da imani kuma bai da tausayi. Imaninsa kawai kuɗi. In ka ce masa Allah, ji yake kamar ka tunzura shi, baya fahimtar komai, kawai sai kuɗi.
Alo. What? Subhanallahi, amma dai babu abin da ya faru ko? To amma barazanar ta shafi Alhaji ne ko kuwa? To ka sa ido a kan kowa, kada kowa ya shiga kuma kada kowa ya fito. Gani nan zuwa asibitin.
Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi.
Alamu na nuni akwai wata matsala kenan a asibiti.
Tabbas akwai matsala, domin an samu barazanar kashe Alhaji, amma ya yi nasarar kuɓuta.
Tabbas, in dai har Roget ne ya kai wa Alhaji hari, to ba nasarar kuɓutar da shi kuka samu ba, domin shi baya kashe mai larura har sai ya warke.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ya kamata na je asibitin nan. Idan ka samu lokaci, na dawo domin sauraron labarin wannan tantirin yaron. Na gode.
Ba damuwa, zuwanka asibitin na da muhimmanci. Ka je, in wani abun ne ya shige maka duhu, ka sanar da ni.
Godiya nake.
Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Allah ya biya mai gida. Sai ni amanar Roget, sai ni shalele amanar Roget ɗan cin durin kwa. Ko yau ko gobe ina gaya ma kai ke zamani, waye zai zo ba kari shi ba.
Ni gaggawa ciyar ko gobe ɗan durin kwa.
Aha mai gida.
Ni kura uwar kare wallahi ko gobe. Ni fawa cinikin rana ɗaya in ta kwana sai an lissafa wallahi Allah.
Sai mai gida. A mai gida.
Shalele.
Eh, mai gida.
Akwai wani bayani da nake so in ma. Ka je ka faɗa wa Sarari. Magana tana da matuƙar muhimmanci. Ba za ta yiwu a jawwala ba.
Na gane.
Kawo kunnenka. Maza maza. Ka je ka tela ma.
Normal, mai gida. Aiki da cikawa, mai gida. Normal.
Eh, uwa ta gari ita ce da sannadin tarbiyyar mu. Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu. Uwa mafi uba ko sarki yana biɗar mamatai. Tantiri. Oh, tantiri. Tantiri.
Yes, sir.
Officer.
Tantiri.
Me ke faruwa ya na ganka a waje?
Ai ranka ya daɗe, fitowa ne muka kulle su a ciki saboda na ga da akwai wanda suke yunkurin su fito, shi yasa muka kulle su na yau tana.
Well done, officer, aikinka yana kyau. Ina so ka gaya min ainihin abin da ya faru.
Da farko dai ina zaune ne, wani likita ya zo zai shiga ɗakin Alhaji, har ya min sallama ma. Bayan kamar minti 10 da fitowarsa, sai ga abokin Alhaji ya zo ya shige a gigice. Har yana magana yana cewa gaba ɗaya ƙasar nan babu tsaro. Asibitin ma sai an zo za a kashe shi.
To, ikon Allah, mu je.
Ko da jin haka sai na bi shi muka shiga ɗakin a guje. So ina shiga ɗakin sai na tarar da Alhajin a gigice. Wai wani ne ya biyo shi da wuƙa.
Tabbas kenan kaga ɗan ta'addan nan a asibitin nan yake aiki kenan.
A ranka ya daɗe, domin shi ma likitan da aka yi amfani da kayansa da ƙyar aka ceto rayuwarsa, dan shi ma sun yi niyyar su kashe shi.
Ok, alamu yana nuna cewar ba shi kaɗai ba ne ba kenan. Yanzu kafin mu shiga, bari in kirawo ƙarin jami'ai sannan mu shiga musu.
A ya ne ce kana ta nan kenan.
Bafade kake, kafi ƙarfin bawa a gidan sarauta.
Sarari na manya-manyan mata, ba a san ka da yara ba, in dai ka ga yarinya to sai dai in darasi ta zo ɗauka.
Yaro, ka yi bura uba da ka haddace wannan kirarin. Amma lafiya na ganka kana zarya a tsaunin da kowa in ya haushi yake faɗowa kuma da tsakar rana?
Ka bari kawai, wallahi saƙon mai gida ne, shi kuma ka san saƙonsa ai baya wuce rana.
Ah, haka ne, to fe samun ko zan tsinci damin dawar da ba a ɗaure ba a gona.
Mai gida ya ce a bawa safiya saƙonsa domin dare mahutar bawa ne.
Eh, gaskiya ne, ni kaina na yi tunanin haka. Tunda wannan yana ƙasa, ai dole a koma karatun baya.
Sannan kuma lokutan marasa gaskiya ne. Sannan a ƙyale ɗan kuciya a nemi benu domin sun fi kulawa da 'ya'yansu. Ni kawai bari na ɗage ɗan gidana.
Ok, to shikenan. Ka zuba.
Noma.
Wato Alhaji Abbas, ka gode wa Allah. Kwanciyarka a asibiti lalle babban nasara ce ta samun ƙarar kwana. Kai kuma Alhaji Ahmad, kwananka ya ƙare.
Rocket! Duk garin nan kai kaɗai za ka iya aikin da na baka, domin kai kaɗai za ka iya aikin da na baka ba tare da 'yan sanda ko wata hukuma ta ganka ba. Amma sai ga shi kana min sakaci, tun da aka kashe mutum biyu ban sake jin motsinka ba.
Allah gafara Alhaji. Kai ma rabin kuɗin ka bayar ai ba gabaki ɗaya ba.
Rocket kenan. Wato kai kuɗi Su ne mutuncinka, kuɗi su ne imaninka, kuɗi su ne ruhinka, kuɗi ne kadai yake iya motsa jijiyoyin jikinka ka ba da abin da ake so.
Alhaji, kuɗi su ne notukan duk wani lamari da ka sani. Idan baka da kuɗi, baka da mutunci a idona ko da kuwa kai ne.
Forget. Yanzu dai baka da matsala magana balance ɗin kuɗi a yanzu ina tare da su kuma ga su. Ga rago kuɗin kan na tafi da su.
Sha daidai.
Eh, mai gida.
Karɓi ka duba.
Mai gida, kuɗi sun yi normal.
A'a, Alhaji, za ka iya warewa. Ka saurari labaran safiyar gobe. Za ka ji labari mai daɗi.
Amma ina da magana guda ɗaya. Ba na so a kan wasa a cikin wannan business.
Alhaji, ba na wasa a kan business. Da haka tun da na ce ma ka je, ka je kawai ka saurari labaran gobe da safe. Za ka ji labari mai daɗi.
An gama.
Alhaji, rayuwarka a hannuna take gama. Ina gab da zuwa bawa ƙasa ajiyar. Ke zuwa sha.
Ƙawata, tun da kika kira ni kika ce min za ki zo, na tabbatar da akwai matsala. Me ke faruwa ne?
Tabbas ina cikin matsala ƙawata, ba ƙarama ba. Idan biki manta ba, a makaranta na baki labarin yadda nake son ubangidan nan nawa.
Haka ne, kin bani labarinsa, amma Allah ya sa ba wani abu ya faru ba.
Tabbas abin da yake shirin faruwa kenan. Saboda akwai wata yarinya da ta maƙale masa. Kuma yanzu ma ta fara shawo kansa tunda har sun fara fita yawo tare.
Subhanallahi. Allah ya sa dai ya san kina son shi. Ke ma da laifinki. Tun ranar da kika faɗa min, na ce miki mu je ki faɗa mishi kina son shi, kika ki.
Aisha, akwai babban dalili da yasa ban faɗa masa ba. Saboda ke biki san shi ɗin waye ba ne, mutum ne murɗaɗɗe baya lanƙwasuwa.
Tabbas ƙawata, ke sabon shiga ce a soyayya. Duk ƙwarewarki, duk girmanki, haka duk ƙanƙantarki, duk matsayinki, duk kuɗinki, yaren soyayya ɗaya ne kuma shi zai saita ki ki dawo mai fara'a.
Ke kika san wannan, shi wanda nake so ba wannan yaren ya sani ba, yaren kisa kawai ya sani.
Ki ce dai soja ne ko ɗan sanda.
Kin ga, mu dai bar zancen nan, mun kusa makara, tashi ki wuce makaranta.
Ok, to bari in ɗauko littattafai na sai mu wuce.
Tantiri, tantiri, tantiri.
Allah na tuba, yanzu haram ma wuya take. Da dai haram kana binta tana gudu, kana binta tana gudu, amma yanzu.
A ɗan hajiya.
Ya ne? Daga ina haka?
Yau kai da ƙofar gidan?
Ka to zugum zugum zugum. Haka ban tsoro yayi.
Ɗan hajiya, akwai matsala fa.
Me faru?
Na rantse Allah akwai matsala.
Wai akan maganar da muka yi da kai a wayan ne?
Wallahi Allah akwai matsala.
In baka shawara?
Eh, ina so.
Ni fa abokinka ne. Baka da wani wadda ya wuce ni a garin nan. Abun da za mu yi ɗaya ne, tuwo na maina. Bawan Allah nan ka sace masa abun nan kuma baka san waye ba, barlantana ka mayar masa. Ka san me zai faru?
A'a.
Mu je farm center mu sai da wayan nan. Ka ci rabi na ci rabi.
Hai, haka ba ta saɓu ba. In baka shawara?
Ina jin ka.
Kai ma ka je kasuwar Sabon Titi ka dinga sayar da maganin shawara can, dan wallahi ba ka cuce ni ba. Kawai za ka zo ka za ga magana fi sabilillahi kana cewa in aje a sayar da abin nan, ni ne a ruwa fa.
Ni zan sayar da maganin shawara? Kai banza ne. To in gaya ma wani abu.
Ni fa a yadda ya faɗa mun kaf unguwan nan ke ki tayar da hankalin kowa ya tashi shi kaɗai.
Ina zuwa.
Kamar aljani shi an ce ka gari kowa, kuma ni yadda ya mun wannan magana ta Allah ko kana bala'i.
Ka ji ni mana. Kai gaba ɗaya ka tsorace maka dibirrice. Ina so in baka labarin mafita kana ta wani maganan ka na banza da wofi. Ka san me zai faru?
To ina jin ka. A'a.
Abokina, daban nan in yanzu muka cire kayan nan za mu yi ɗauko makami mu riƙe mu yi daban nan.
Ni kana ji, ka san ni dai bana da ba, amma ƴan ƙananan sace-sace ina yi.
Eh.
To gaskiyar magana ni wannan na ɗauko kaina tunda ka kai abokina ne. Kawai
Amma neman wata mafitar, amma ba wannan ba gaskiya.
Wai in tambaye ka mana. Waye ne mai kan ka tsorata ka birkice haka? Wai uban waye?
Wani ne wai kowa ya sunan shi a unguwan nan, kowa ya san shi, ya kashe waye, wani mai sunan bindiga.
Ban gane mai sunan bindiga. Bindiga, bindiga.
Ko Roget sunan shi ne ko mene?
Me?
Eh.
Eh, bindiga ko roget?
Roget sunan shi.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi, amma tun da ka abokina ina tare da kai, zan nemi mafita wallahi.
Ka dalla ka dakata dalla, waye abokinka? Dalla ka dakata dalla. Ka san me zai faru?
A'a.
Abokina.
Eh.
Ko kuma Adamu?
Eh.
Ni ba abokinka ba ne.
Saboda me?
A ƙofar gidanmu ka zo ka same ni.
Eh.
Ka san gidanmu?
Eh.
To dan Allah, dan Annabi, in ba so kake ka shafa min kashin kaji ba, in mutu banza a banza ba a bi Kaduna ba.
Amma kaga kai tun muna yarinta muke tare da kai abokina.
Kai yarinta banza, me ta tsina na mana? Mun yi kuɗi?
Amma ka kai abokina. Na hajiya kana ji?
Waye abokinka ni? Ni ba abokinka ba ne wallahi.
Wannan waye Roget ɗin nan? A cikin kowa tsoron sa yake ji. Kuma ni ya shagar dan jan kwata a hannunsa. Wallahi abokina sai da ta mu tare. Dan hajiya!
Kawai saboda ina ɗaga miki ƙafa, ke munafuka, uwar taki munafuka, sai na gurgure ki wallahi.
This is nonsense. Daga yau sai yau, idan na kuma ganin yaron kafarsa a ƙofar gidan na lahira sai ya fi shi jin daɗi.
Shin menene makomar 'ya'yanku yayin da kuka tilasta su akan buƙatar zuciyarku?
Samun mutum irin Alhaji Sani zai wahala.
Ki jira lokacin ki ya zo.
Da Allah ki daina min irin wannan. Me yasa kike min irin wannan?
Wannan gurgurin wajen awa ɗaya ni har na manta da shi.
Kana ɗanawa kai wallahi.
Kamfanin K2K Film Production ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Gidan Gala. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa a tashar Gidan Gala TV.